Satar Fita, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Satar Fita littafi na 8. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ba ƙaramin farin ciki Umma da Baffa suka yi ba da ganin Sa'ad, sai can dare dai ya koma gida. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hijab mai kauri Aisha ta zumbula ta fito tana faɗin, "Ummi, gidan su da to zan je, ba zan daɗe ba." Gyaɗa mata kai ummin ta yi, ita kuma ta yi gaba. A hankali ta tura ƙofar falo, ta yi farin ciki sosai ganin babu kowa don yanzu kunyar Umma take ji. Ɗakin Hindatun ta wuce da sallamar ta. Hindatu ta ɗago fuskar ta a ɗaure ta kalle ta, sannan ta mayar da kanta kan game ɗin da take yi hankalinta kwance. Ganin haka yasa Aishan ta yi wuf ta finciko wayar tare da katsewa. "Ba ni wayata malama," Hindatun ta faɗa fuskar ta a ɗaure. Aisha ta ce, "Haba sweetheart, wai laifin meye ne muke ke fushi da ni? Jibi dan Allah fa, jibi ne fa za a fara biki." Amma bai shafe ni ba, Hindatu ta faɗa cikin ɓacin rai, ta ci gaba da cewa, "Ishosho, ban yi expecting haka daga gurinki ba. Idan kowa ma zai mun aike ba, ke ba mai yin ba ne, kuma ke ba za ki bari ai mini ba, ke mai hanawa ce, ko da wani ne zai yi mini. A ce bikin ku ke da ya Adam amma babu wanda ya faɗa min, kamar wata muna wani nufin da mugun abu, kamar kuna nufina da mugun abu a kai." Cikin sanyin murya Aisha ta ce, "Haba Hindatu, ya zaki ci haka? Wallahi ni niyyata na yi surprising ɗinki ne, shi yasa ma na roƙi kowa akan kar a faɗa miki, amma idan hakan ya ɓata miki rai ki haƙuri." Taɓe baki Hindatu tai tana kallon Aisha. Cikin sanyin jiki Aisha ta miƙe za ta fita. Hindatu ta ce, "A ina kuma zaki je?" "Tafiya zan yi tunda na ga ba kya maraba da zuwa na." Guntun tsaki Hindatun ta yi ta ce, "Malama dawo." Dawowa Aisha ta, Hindatu ta gyara zamanta ta ce, "Yanzu Aisha, duk mazan duniya ki rasa wanda zaki so sai ya Adam? Haba dan Allah, ni wallahi bai mun ba. Ke kika ce, ni kam wallahi yayi mun 100%." Tsaki Hindatu ta ja ta ce, "Yana baƙi da shi, wallahi ni ba zan auri baƙi ba." Ƙyalƙyalewa da dariya Aisha ta yi har da dafe cikinta, wai ba za a aure baƙi ba. Hakan ya kular da Hindatu sosai. Sai da ta tsagaita sannan ta ce, "Wallahi ni farin namiji baya birge ni. Duk hasken nan nawa so nake na haifi zabiya, amma kar ki damu. Ai ya Sa'ad ya dawo kuma ma ya fi ni haske sosai idan." Sai da ta tsagaita sannan ta ce, "Wallahi ni farin namiji baya birge ni, duk hasken nan nawa so kike ma na haifi zabiya, amma kar ki damu, ai ya Sa'ad ya dawo kuma ya fi ni haske sosai, idan kina son shi sai mu yi magana." "Allah ya kiyaye, ni fa bana son auren zumunci, ke dai kan da kiga zaki iya to bismillah." Da hirarrakin nan suka fito da salon Aisha za ta je salon. Da yake a waje direba ya parking sai suka fita. Hirarsu suke yi ƙasa ƙasa suka ji tsawa a bayansu. A tsorace suka juyo, san ma ba su kula da Adam da Sa'ad ba. Sa'ad ya ba su baya yana waya, Adam kuma ya dumfaro su. A tsorace Aisha ta ce, "Hindatu, me muka yi?" Cikin dakiya Hindatu ta ce, "Oho masa." Rai a bace yake kallon Hindatu sannan ya ce, "Ke dan ubanki haka zaki fita?" Kallonsa ta yi sannan ta dubi matsatsun kayan jikinta, dan yalolin mayafi ne da ta fito da shi ta yafa a kanta, tunda dai bata daura dan kwali ba. Ta ce, "Ni kuma meye na yi maka? Tambaya ta ma kike ko?" Ya faɗa yana ƙarasowa dab da ita. Kaɗan ta matsa ya ce, "Wuce ki je ki ɗauko hijab." "Wallahi ba zan saka hijab ba." "Ina ruwanka da ni?" "To koma gida, babu inda za ki je." Murmushin rainin wayo ta sakar masa sannan ta fara ƙoƙarin buɗe mota. Yayi saurin cafko hannunta. "Ya Adam, wai me haka ne a cikin mutane? Ba na son irin haka fa," ta faɗa tsiwace. Da ƙarfi ya finciki hannun na tana ihu tana komawa har a cikin gida. A falo ya watsar da ita ya ce, "Na ga uban da zai fita da ke a cikin gidan nan, fitsararriya kawai." Umma da ke gyaran falo ko kula su ma bata yi ba har Adam din yayi gaba. Hindatun ta tashi za ta bi shi, Umma ta buga mata tsawa tare da cewa, "Koma ki zauna." Bajewa ta tsakiyar falo ta fara rusa kuka, Umma ta tashi ta bata guri. Adam na fitowa ya ga Aisha a tsaye, tsuke fuskar sa yayi ya ce, "Ke ma me kike a nan?" Cikin sanyin murya ta ce, "Hindatu nake jira." "Ba za ta fito ba, kina iya tafiya." Jiki a sanye ta juya za ta tafi ya ce, "Aisha, ba na son yawan gantali, please ki kiyaye." Gyaɗa kai kawai ta shiga mota suka yi gaba, shi kuma Adam ya juya gun Sa'ad da ke faman amsa waya ya ba su baya tun ɗazu. Yana ƙara sa'a ɗin ya katse wayar tare da juyawa ya fuskanci Adam ya ce, "Har kun gama? Me fa?"
Adam ya tambaya yana buɗe driver seat ɗin, shi kuma Sa'ad ya zagaya baya. Na ji kuna ta ihu kai da amarenka. Amaren nawa har nawa ne? Adam ya tambaya. Zama Sa'ad ya gyara ya fuskanci Adam ya ce, gaskiya na yi mamaki. Kana ta yi min zumuɗi za ka yi aure, za ka yi aure. I thought zan ga wata class hot babe. Ashe ma wannan ƙwailar yarinya ce Aisha, tsabar siyar raini shi yasa ma gashi ma tun ba je ko ina ba ma ta fara maka rashin kunya. A mamakanci Adam ya kalli Sa'ad, sannan ya maida duban sa kan titi ya ce, yau kuma sadauki sadauki ne yake maganar mata har da cewa classy and hot. Cap, ya faɗa yana yar dariya. Tsaki Sa'ad ɗin ya ja ya ce, kai dai za ka yi aure nake faɗawa, ka san ni mata ma ba su ishe ni kallo ba ko? To shi yasa kai da za ka yi aure kai nake faɗawa. Well, we shall see dude. Ka san dai kan kai ba mala'ika ba ne, dole kana da desires ɗinka. A 30 years kuma ma ya kamata ma a ce ka fara tara iyali a yanzu, ba wai maganan wasa ba. Tsaki Sa'ad ɗin ya ja ya ce, kana da problem fa, ni yanzu ban da time ɗin mata, sannan kanka ne ma bana son raini. Kalli fa dan Allah yadda wancan yarinyar take gaya maka magana babu wani manners. Oh, Sa'ad, ni na san cewa Aisha ba za ta taɓa min rashin kunya ba. Ba da ita nake magana ba fa, da Hindatu nake yi. Yarinyar bata da kunya, babu wanda ma ya isa ya gaya mata ta ji. Kowa bata ganin girman shi, yarinyar nan bata jin magana. Wannan halin nata haka take, babu wani dan babba na dan ma haka ma babba baya ƙyale su. Na rasa ma inda ta koyi wannan halin nata. The name sounds familiar, Hindatu, Sa'ad ya faɗa yana ɗan buga goshin kansa kamar mai son tuno wani abu daban. Ba lallai ma ka tuna ta ba gaskiya, na san ma tun daga dawowa ba ku haɗu da ba, amma yanzu kalli fuskar ka Amiro. Kallon Miro Sa'ad ɗin yayi, sannan ya maida duban sa kan Adam ya ce, me Amiro ɗin? So nake ka gane kamanninka da kyau saboda Hindatu duplicate ɗinka ce, in case idan kun haɗu just call her name. Murmushi Sa'ad ɗin ya har da dimples ɗinsa suka bayyana. Tsararriyar kwalliya aka tsantsarawa Aisha kasancewar yau ne kamunta. Haka Hindatu, mutane da dama sun halarci kamun abun sai dai san barka. Washe gari kuma suka shirya bridal shower ɗinsu. Ƙananuwan kaya ake sakawa banda amarya. Kan matan da ke guri riga da wando suka saka, kuma dama iya mata ne a event ɗin. Mursisi Hindatu ta yi saka wando don dama ita ba gwanar saka wando ba ce, sai dai ta ɗora da Tommy skirt. A zahiri ta manta rabon da ta saka wando a rayuwarta saboda Umma ta hana ta sanya wando kwata-kwata. Hips ɗinta nan ya yi girma sosai wanda ko mace ce ta ganta za ta iya jin wani abu a ranta. Ranar ma bikin ya yi kyau sosai masha Allah. Washe gari kuma aka ɗaura auren Adam da Aisha. Ɗaurin auren ya yi mutane sosai sosai, maƙwabta da maroƙa sun samu kuɗi sosai sosai. Aisha kam ana ɗaurawa ta fara kuka. Hindatu sai tsiya take mata. Da rana aka yi kamu, da daddare kuma dinner ce. Purple ɗin material ne jikin Aisha, ta sha rustle ɗin pink. Kwalliya aka yi mata na nuna wa sa'a. Babu wanda ya isa ya ganta ya kushe a wanga lokaci sai da aka kammala mata tsaf aka zo kan Hindatu. Da sauri ta miƙe tana faɗin, bari na je na ci abinci please, ba na so na yi kwalliya kuma na ci abinci. Ta zumbula ƙatotun hijab ɗinta Aisha ta fito. Dakakkiyar shadda ce royal blue a jikinta. A jikin ango ya sha tsadaddiyar hula da takalmi dark blue. Kamshi kawai yake zubawa a gurin. Sa'ad da ke gefen shi ya ɗan yi dariya ya ce, oh ango, ka yi kyau sosai fa. Murmushi kawai Adam yayi yana ƙara fesa turaren Royal Man a jikinsa. Sa'ad ɗin ma ya yi kyau abunsa, shadda ya sa army green sai zuba kamshi yake yi. Sosai kayan suka amshe shi ba a ma magana. Miƙewa ya ce, bari ma na je gida na ɗauko moto ko don ma Shams ya ce min an fara kai ƙawayen amarya. Da azamar shi ya fita zuwa gidansu, takawa yake kamar ma baya son taka ƙasa ya shiga gida. A parking space ya parking motar, gidan a cike yake dama da mutane, yana cike sosai sosai dam. Gashi key ɗin motar na gurin Ummi. Dole sai ya shiga ciki tukun, ba yadda ya iya haka ya kutsa kansa cikin taron mata har part ɗin Ummi. Ya gode wa Allah falon Ummi babu kowa, hakan ya bashi yaƙinin ita ma Ummin bata nan. Da sauri ya karasa bedroom ɗin ta ya saka hannu ya riƙe handle ɗin ya murɗa daidai lokacin da Hindatu ke ƙoƙarin fitowa daga ɗakin hannunta ɗauke da kwanon masa da miyar egusi. Yana buɗewa suka ci wani mugun karo da ita, tuni plate ɗin nan na abinci yayi sama ya faɗo, rabin miyar ya ɓare a jikin Sa'ad. Ta yi masa caɓa-caɓa a jiki, a fusace ɗago ya kalli Hindatu da ke kallonsa, musayar mugun kallo suka shiga wa junansu. Ita baƙin cikinta bai wuce abincin da Da ya bare ba, shi kuma kayansa da ta ɓata masa. Cike da tsantsar tsiwa Hindatu ta ce, "Malam, halama baka ganin abun da kai ko? Da har ma zaka tsaya ka dinga ma kallo na instead of ka ban haƙuri." Cike da mamaki yake kallon ta yake, "Ke ba kya da kunya, ba kya da baki gama abun da kika yi min ba za ki min fitsara?" Harara mai kyau Hindatun ta watsa masa ta ce, "Kai baka ga asaran da kai mini ba? Nonsense kawai." Wani bahagon mari ya kifa mata sai da bakin ta yi wani jini. Ran shi a matuƙar ɓace nuna ta da yatsa ya ce, "Ke, na ga alama baki gaji tarbiya ba ko? To bari ki ji in gaya miki, ni ba sa'an ki ba ne. Idan ma kika kuskura kika ƙara ko da kalma ɗaya, wallahi sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gurin nan. Sha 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 kawai." Kasa motsi Hindatun ta yi cikin tsananin kaɗuwa da mamaki ta bi shi da ido har ya ɗauke abun nan nashi ya fice. Wani tuƙuƙin baƙin ciki da takaici ne da baƙin ciki suka ƙara suka tokare masa can kan ƙirjinsa. Wannan shine karo na farko da wani ya mare ta a rayuwarta, ita kuma a cikin gidansu. Haushin kanta da tsanar guy ɗin nan ya darar mata a zuciya. Sai da ta yi wajen mintuna 5 aƙalla tana tunanin wannan ɗin wane ne, sannan ta iya motsawa daga gurin. Rai a ɓace ta wuce ɗakin Aisha ta cire hijab ɗinta. Dama ita kaɗai ake jira, ta zauna aka ɗan ɗasa mata kwalliya. Ita da Aisha ne kawai a ɗaki. Ummi ta shigo da fara'arta ta ce, "Ku fito, ango ya zo." A hankali suka take tare, Aisha na gaba, Hindatu na bayan ta har gaban mota. Baya aka buɗewa Aisha ta shiga ita da angonta. Hindatu kam gaba ta shiga suka yi gaba. Gaba ɗaya ran Hindatu a jagule yake, tunaninta bai wuce inda za ta ga guy ɗin nan ba, dan ta yi rantsuwa sai ta yi masa rashin mutunci na ƙarshe. San ma bata lura cewa shi ɗin ne dai yake tuƙa su ba, dan tun da ta shiga ta fuskanci gefen titi, shi kuma hankalinsa yana kan driving, bai ma san wace ce a gaban ba. Ba su ɗauki wani lokaci ba suka ƙarasa hall ɗin. Hindatu ce ta fara fitowa, ta yi wurin ɓangaren friends ɗinsu da suka taru sosai. Lallai sun yi musu halacci tunda dai kaf sun yi anko kuma sun halarci bikin kamar yadda suka saba. Ko da ma a satar fita ne sai sun halarci shagalin mutum in dai ya gayyace su, to ko da ko ba za a bar su a gida ba, za su saci hanya domin su halarci wannan taro. Su ne suka tsara wanda za su fara shiga, wato na gaba amarya da ango da na bayansu. Suna ƙoƙarin shiga wayar Sa'ad ta fara ringing. Baya ya bar su suka shiga ciki inda aka fara gudanar da biki cikin daɗaɗan saututtuka. Hasken flash ta ko'ina, masu zuba selfie. Hannu Aisha ta saka ta ya fito hannun Hindatu. Da sauri ta ƙarasa gurin, a kunyace ta raɗa mata a kunne, "Hasina sun zo, ba su gane gurinki ba, ki je ki shigo da su." Gyaɗa kanta ta yi ta fita. Tana fita MC ya buƙaci babban aminin ango kuma ɗan uwa a gurin Sa'ad Sadauki ya zo ya ba da takaitaccen tarihin ango a taƙaice. Daidai lokacin da yake shigowa hall ɗin, kyau da kansa kenan. A hankali yake takowa gurin kamar ma mai tausayin ƙasa har ya ƙaraso kan stage ɗin inda MC yake. Wannan karon shigar Marum yayi daga sama har ƙasa, bai ɓata lokaci ba ya karɓi mic ɗin ya fara bada tarihin Adam cikin wannan muryar tasa mai bugarwa da sa nishaɗi a duk zuciyar, musamman ɗiya mace. Tabbas duk wata mace da take gurin dole sai Sa'ad ya tafi da imaninta. Kai har ma mazan. Yana gamawa ilahirin mutanen gurin suka saka tafi. Yayi musu godiya ya fita daga hall ɗin da alama wani abun zai yi. Bai jima da fita ba su Hindatun suka shigo, ita ma ta zo ta yi bayani akan tarihin amarya. Ko ban faɗa muku ba, na san kun san Hindatu ta yi kyau don ita ce dama can 'yar wanka ce. Haƙiƙa wanga biki ya bar tarihi don kuwa Naira ta yi kuka, an yi rawa, an cashe, an yi liƙi, an yi brush da naman kaji. Sai 12 aka tashi. Wannan karon Hindatu da Aminu ta tafi don kayanta na buɗar kan gobe suna nan a gida. Washe gari aka yi buɗar kai, aka kai amarya Aisha gidan mijinta Adam. Aisha ta yi kuka sosai har da rungume-rungume Aisha da za su tafi, da ƙyar dai aka raba su. To amarya Indo da ango Adamu, asuba ta gari, fatan za a rage mana kajin da aka kawo. Za mu zo da safe mu amshi rabonmu. To. Abu kamar wasa, auren Aisha sati ɗaya kenan tsaf. Hindatun ta shirya ta nufi gidan Aisha. Wannan shine karo na farko da ta je gidan, abun kuwa ya ɓata wa Aisha rai, sai da Hindatun ta yi ta bata haƙuri sannan ta haƙura. Ana Hindatu take gaya mata, "Next week fa za su koma school." "Na sani Hindatu, wallahi ji nake kamar ma kar na koma school ɗin nan. Dama za su taimaka su ƙara ko da 2 weeks ne su taimaka mana, wallahi za mu ji daɗin hakan kan sun aikata mana." Ta yi baki Hindatu ta yi ta ci gaba da cewa, "Sannan kuma bikin Maryam White next week, dan ta kawo min IB ɗinki Jiya, ta faɗa tana zaro IB ɗin tare da miƙawa Aisha. Hannu Aisha ta saka ta karɓi IB ɗin tana jujjuyawa, sannan ta kalli Hinda ta ce, "Kin san wani abu ne? Ba zan iya zuwa bikin Maryam ba kwata-kwata. 1 to 2 week da aure na sai da na fara gantali a titi. Haba Hindatu." Sakin baki Hindatu tai tana kallon Aisha, can dai ta ce, "Amma idan kika yi haka baki kyauta mata ba. Duk event ɗin bikinki babu wanda bata zo ba, amma ki yi mata haka gaskiya bai dace ba." "Shikenan Hindatu, zan tambayi Honi, idan ya yarda to shikenan, zan yi miki magana sai. Ba inda zaki je." Adam ya katse ta tare da ƙarasowa a cikin falo. "Ke dama babu abun da kika saka a gaba sai gantali da yawon banza. Ke kuma Aisha, dan ƙarancin tunani irin naki shine ma daga aure na aurenki zaki fara fita? To ba zan lamunta ba, yauwa. Ba zan lamunci wannan yawon ba ne." A tsiwace Hindatun ta ce, "Na ga dai kan kai ma sun zo bikinka, idan ma ba dan su ba bikin ma ba zai taɓa kyau ba. Yanzu da buƙatar ka ta biya aka gama ƙawata maka biki shine zaka ce wani ba za ta je ba ko?" Ɗaure fuska Adam ya sake ya ce, "Ke wato ba da kunya ko? Tashi ki fita daga gidan nan, kar na sake ganin kafar ki." Da sauri Aisha ta ce, "Honi, please kai haƙuri, kar ka kore ta, wallahi ba zan." Miƙewa Hindatu ta yi ta buɗe jakarta ta ciro cingom ta saka a baki ta tauna ta sake taunawa, sannan ta yi masa wani mugun kallon banza ta wuce. Daɗinta dai ni ma muna da gida, da ba ma da shi sai na saka hannu a ka na yi kuka. Kuma bari ma ka ji, in dai kan na cika ɗiyar Amina da Bashir ba zan ƙara takowa gidanka ba. Tana ƙarasa faɗar haka kawai ta fice kamar za ta tashi sama ba tare da ta saurari abin da Aisha take ce mata ba na ba ta haƙuri. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya da daɗi da babu daɗi, haka rayuwar su yake tafiya. Hindatu bata fasa satar fita ba, haka Aisha ma bata daina biyayyar aure ba. Adam bai da matsi sosai, yakan bata fita lokaci zuwa lokaci idan yayi niyya. Zaman su lafiya kalau, babu wata damuwa balle kuma matsala. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, abubuwa da yawa suka ci gaba da faruwa, daga ciki har da ɗan zazzaɓi da na mura. Alhamdulillahi na warke, tunda dai in an yi mura ba a yin karatun Nobel, kun san murya ba za ta fito ba, sai ku ji kana yin murya baka gane wani abun da kake faɗi da kanka. So watanni 18 sun shuɗe a cikin al'amuran nan sosai. Farin ciki ya kasa ɓoyuwa a fuskar Hindatu har zuwa lokacin da ta fito daga hall ɗin exams. Sanye take da top mai ɗan color royal blue, a bayan rigar an rubuta Hindatu Hindu da manyan haruffa, a gaba kuma an rubuta Department of Computer Science. Sai skirt ɗin ta dark blue da ta ɗaura, haka ma mayafin da ta yi rolling. Ba ita kaɗai ba ma, ilahirin student ɗin da ke fitowa daga hall ɗin na rigar da ke jikinsu kenan. Hakan ya tabbatar man da cewa yau ta kasance ranar graduation ɗinsu. Ranar sun sha selfie kala-kala, ba a magana ba a magana. Watse-watsen ruwa da suka dinga yi kamar ba za su daina ba don nuna tsantsar farin cikin su kasancewar sun kammala makaranta. Sai kusan magariba Hindatu ta je gidan ranar. A gajiye Hindatu take ta zo ta baje a falon Umma tana sauke numfashi na gajiya. "Umma, Umma, yunwa nake ji wallahi, yau ban samu zama ba." Ta faɗa da ƙarfinta saboda ta jiyo motsin Umma ɗin a kicin. Daga kicin ɗin Umman ta ce, "Ko kina iya zuwa ki ɗau abinci, dan ma ba zan iya fitowa ba." A shagwaɓe da buɗe baki za ta yi magana ta ji sallama. Ai da sauri ta ɗago don jin muryar Aisha da ta yi. A hankali Aishan ke takowa da turtsatsen cikin nan nata, don kimanin cikin nan nata ya kai kimanin wata 6. A gefenta kuma Adam ne hannunsa riƙe da waya yana ɗan daddannawa ko yana amsawa ne, ni ban gane ba. Miƙewa Hindatu tana ƙunshe dariya da ta ciyo ta tace, "Da uwar biyu, zo ki zauna a nan mana, kya tsaya a tsaye." Hararar ta Hindatu ta yi kanta. Hararar Hindatu ta yi wa kanta matsuguni a ƙasan kafet ɗin falo ta miƙe ƙafarta. Duk yanda Hindatu ta so Aisha ta kula ta taƙe, ita fa a lalle fushi take akan Hindatu bata je mata ba a ranar graduation ɗinsu. A haka Umma ta zo ta same su, sakin baki ta yi ta ce, "A'a, tare kuka zo ne dama?" "A'a Umma, ni ma ganin su kawai ne yanzu," Hindatu ta faɗa tana kallon Aisha da ke kumbure kumbure. Zama Umma ta yi gefen Adam bayan sun gaisa da Aisha tana faɗin, "Adamu dai ba sai ka faɗa min za ku zo ba. Ai na dafa wa Aisha wani abun kwaɗayin ko? Amma ka yi shiru kai kan kawai ka ci ka ƙi ka sanar da ni za ku zo." To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ina tare da ku kuma zan sake sanar da ku cewa Safana Borno ta bazo gari, ai kun san Safana Borno ko?
Gidan ƙamshi, gidan daɗi, gidan kulawa. To har da fata ma ta ce min yanzu kan ta gano sirrin fata, wai dama a sai abubuwan da suke ɓata fata abubuwan da kuke saya ne. Ta min bayani ta ce fata kan yanzu kan in dai ta hannunta ne da ƙamshi kan shi kenan an wuce wurin, matsalar ku ta kawo. Safana Borno dai da kuka sani ta ku ta gida. Ta da ta sanar da ni na ce to ni ma ba zan bar ku a baya ba sai na sanar da ku, amma ba yanzu ba fa, sai kun kawo tukuici fa maganan fata ɗin nan, maganan ƙamshi ɗin nan. Safana Borno Maiduguri Chadi sai dai a yi shiru kawai. So mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku shugaban bare-bare na duniya, Sadiq Namiji One.